بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا
Mama, mama, zo, mama.
إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهدهم من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godewa Allah wanda bisa ga ni'ima da baiwarsa ya ba mu damar taruwa a wannan majalisi mai albarka. Kamar ba ta shirya wannan taro na saukar Alƙur'ani na ɗalibai sama da 40. Haka ne, Malam Sani? 50, 48. A ina jin malali ne. Waye zai buɗe taro da addu'a? Ba ku rubuta. Ina ganin waye zai darasu? Wanne? Ya zo. Zan ga amin.
Jagoran makaranta, Allah ka riƙo da hannunsa.
Amin.
Dukkan maganin abin da ya dame mu.
Amin.
Iyayen mu, surukan mu, malaman mu, kakannin, Allah ka musu gafara.
Amin.
Imani.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gama lafiya.
Amin.
Marasa lafiya birni da ƙauye, gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Kuncin rayuwa Allah ka sauwaƙe mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
جزاكم الله خيرا.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Shugaban kwamitin iyaye da malamai na wannan makaranta, wato Malam Abdullahi Malam Abdullahi ne, na ga Abdullahi Haruna a ƙasa. Suna farin cikin gayyatar Malam Abdullahi ne a daidai wannan gaba da hakan aka fi sani don ya gabatar da jawabi na maraba ga al'ummar da suka taru a wannan zama. To ban sani ba, shi ma an ce bai samu karasowa ba, watakila ba buƙatar wakilci a wannan gabar. Na wakilce shi, na yau kowa barka da zuwa. Abu na gaba shine zan gayyaci shugaban wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Sabilul Fala, wato Malam Aliyu Haruna, don ya gabatar da jawabi wanda zai ƙunshi tarihin kafuwar wannan makaranta da kuma ɗumbin nasarorin da makarantar ta cimma Tun bayan kafuwarta shekara ta 1991, 1991 ina zaton haka. Suna farin cikin gayyatar Malam Abdullahi, Malam Aliyu Haruna don ya gabatar da jawabi na tarihin wannan makaranta insha Allah. Malam Ali, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka umarta, ana kai al'adar sauka, ana karanto tarihi musamman na ita makaranta. Alhamdulillah, wannan makaranta kamar yadda muka sani an ƙirƙire ta ko an haife ta a shekara ta 1991, 1991 kenan, yau shekara 33, a ainihin ƙofar gidan su shi Malam ya Saidi Director, ma'ana Ambassador Saidi Hassan, gidansu yake nan layin Malam Ali Mai Buzu Marigayi. Sannan an kawo ta yaye gidan Maɗaci, ƙofar gidan Maɗaci a shekara ta 1994, wato shekara 30 kenan daidai da ɗaya a yanzu a taƙaice. To tun daga wannan lokaci wannan makaranta take nan ake tafiya da ita, ta yi malamai daban-daban a taƙaice, ta yi da yawa, wasu mata aure, wasu tafi suna nan, wasu suna nan. Daga cikin irin malaman da ta yaye ko ɗaliban da ta yaye a nan, akwai wanda yanzu malamai ne, wata a Maiduguri, wata a Jos, wata a Katsina, wasu gurare daban-daban, wanda ko ta Maiduguri rana ita ta wuce yara 90 da matan aure da wani abu ta saukar, 90 da wani abu ta saukar satin da ya wuce a Maiduguri, kuma yanzu kawai suna can ma ba su ba. Kaga wannan makaranta alhamdulillahi ko yanzu muna godiya ga Allah. Sannan ta yi sauka karo ɗaiɗai, karo na shida kenan a yanzu. Akwai saukar ta da mutum 35, akwai ta da mutum 106, akwai ta 116, akwai mai 114, akwai mai 130 a ciki. Wannan ta ƙarshe ce mai mutum 49. Da fatan Allah ya sa musu albarka su ma, Allah ya albarkace su kamar yadda ya albarkace wancan na baya. Kuma shugabanni Allah ya saka musu alkhairi da suka samu wannan zuwa guri, kuma muna fatan alkhairi gaba ɗaya gare mu, fatan za a ci gaba da tallafa mana. Wannan makaranta daga cikin abin da muke so mu ɗan shigarwa masu ruwa da tsaki ko da suke da abin hannu, makaranta alhamdulillah kamar yadda ta fara da mutum shida farko kwata-kwata, su ne mutanen da shi ainihin director Said Hassan ya zo da su, har kuma ta kai yanzu, wanda yanzu ana magana mutum 1,000 da wani abu insha Allah. Kuma wannan sauka ta yi guda shida haka suke a jere, duk bayan shekara 3 zuwa 4 ake wannan sauka in Allah da. Da fatan Ubangiji Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa albarka. Shugabanninmu da suke ba mu goyon baya, musamman mai girma dagaci, da sauran masu unguwanninsa, da malamai na unguwa, da iyayen yara da sauransu, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, daga cikin damuwa kamar na fara faɗa, makaranta tana da ajujuwa guda biyar kwata-kwata a cikin gininta. A waje kuma tana da su da yawa, wanda yake ajujuwan makaranta guda 21 muke da su. Ajujuwa 21, amma a ciki guda biyar ne suke cikin gini a taƙaice. Guda huɗu a gini, guda ɗaya a rumfa ta cikin makaranta. To wannan makaranta a yanzu can da ake tana buƙatar ƙari dai, ga wanda Allah ya hore wa isa yake da dama, ko ya sai mata a inda za ta ƙara, ko gida ko fili, duk a inda yake wannan makaranta tana da burin haka. Duk inda aka sai a komar mata aka kai ta, in Allah da za ta kai mutanen ta wannan guri a zauna. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya saka da kai. Wannan shine takaitacce ko kuma shine babba daga cikin bukatunta. Sannan kira na gaba a cikin bukatu shine malaman makarantar nan hakika suna ƙoƙari iyayensu. Wallahi duk abin da aka gani gudunmawar su ce. Jagoranci kawai muke yi, amma suke tafiyar da komai. Duk wani ci gaba da aka samu ta hanyar shawarwarin su ne da ayyukansu. Domin ci gaban su ne ya jawo da irin shawarwarin su da suke bayarwa. Sauka da muke yi a baya muka yi guda biyar, babu saukar da ba a ɗaga ta ba sai in ta zo saboda rashin shiri. Amma cikin hukuncin Allah wannan lokacin da suka tsaya suka jajirce ko kwana ɗaya ba ƙara ba. Tun daga nan da aka sa sauka har yau ɗin ba a samu ƙari ko kwana ɗaya ba. Kaga wannan abin godiya ne, kuma da shi ke nama da cewa an ci gaba. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ɗalibai baki ɗaya ne mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya wuce mana gaba, iyaye Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina ƙara kira ga iyayen su ci gaba da ba mu goyon baya da haɗin kai cikin dukkan abin da za a yi. Don Allah duk abin da ɗalibi zai faɗa a gida na cewar ana buƙata na makaranta, musamman abin da zai ciyar masa gaba da karatunsa, a daure a riga taimakawa ana yi masa, a daure a riga yi. Wannan shine kiran da nake mana gaba ɗaya. Allah ya saka alkhairi, Allah mai da shugabanninmu gida lafiya da dukkanin wanda ya zo na wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabin shugaban makaranta kenan, Malam Aliyu Haruna, a wanda a ciki, kamar yadda muka faɗa a farko, ya fito da tarihin kafuwar wannan makaranta, wanda kusan dukkaninmu za mu iya ba da wannan tarihi. Kuma a ciki ya faɗa abubuwa masu yawa da suka haɗar da halin da makarantar take ciki. Duk da na ji yana cewa malamai, ban san me yake nufi a yau malaman ba. Ko a riƙa kula da malamai? A to, malamai wannan ya sai yana jin mai. A malaman Islamiyya a ƙasar Hausa an ce ladansu yana aljanna ko? Eh, amma fa bayan aljannan ana buƙatar ɗan wani abu a duniya, magana ta gaskiya kenan. Amma babban ƙalubalen makaranta, kamar yadda aka ambata, ajujuwa biyar a cikin 21, kaga ko rabi ba a samu ba. To amma dai da hakan muna godiya ga waɗanda suka zama sanadi da samuwar wancan. Muna fata Allah ya ƙarfafi gwiwoyin waɗanda za su ba da gudunmawar da gobe za a ce makarantar ta kai ga empty aji da babu kowa ma a cikinsa saboda yadda ta yawaita. Ina ga abu na gaba, a gurguje za mu tsallaka kan gabatar da waɗannan ɗalibai, mu gabatar da su su karɓi alluna kuma a yi musu darasu watakila. To alhamdulillah, da haka a gurguje a ɗebi waɗannan alluna zuwa gaban mai girma dagaci, wanda za mu gabatar da waɗannan ɗalibai. Sayyid Hassan Qasim Adam, Adam Qasim Adam, Hamza Yahaya, sai Ismail Abdullahi, Ismail Abdullahi, sai Khalid Ali, Khalid Ali, sai Mustapha Ibrahim, Mustapha Ibrahim, sai Sulaiman Salisu, Sulaiman Salisu. Akwai
Baiwar nima na mu'amalantar malamai. Ni ga shi da yanzu ko irin wannan saukar ban yi ba, amma Allah ya yi min baiwa na mu'amalantar malamai. Wannan alhamdulillah, ni cikin abin da na gada daga mahaifina kenan.
Shugaban kwamitin tsaro da zaman lafiya na garin Kawo, shi ma na sani kun wace shi uwar gani a cikin wannan lamarin. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a gurguje, lokacin da malam yake shirin karkare jawabinsa, ɗaya daga cikin malaman namu, Malam Ibrahim, na'ibin masallacin Juma'a na garin Kawo, ya shigo wannan guri. Kuma alhamdulillah, dama abin da ya sa na raba allo kamar yadda na faɗa, saboda mu takaita abin, dan na tabbata malaman za su ƙarasu. A da haka daidai wannan gaba ina farin cikin gabatar da Malam Ibrahim Na'ibi dan shi ma ya ɗan tofa wani abu a bakinsa. Ba sai na yi dogon zance akan Malam Ibrahim ba, amma dai sanannen abu ne, yana daga cikin mutanen da muke alfahari da su a wannan gari, saboda tasa baiwar da Allah ya masa ta musamman da karamci da mutunta al'umma, wanda gwargwadon yadda ka mutunta al'amarin al'umma, gwargwadon yadda Allah ya mutunta ka. Da haka muna ganin mutuncinsa yana mutunta mu. Muna fata Allah ya ci gaba da mutunta shi. Ina farin cikin gabatar da Sheikh Malam Ibrahim Muhammad Na'ibi a daidai wannan gaba, bi iznillahi ta'ala. Akar makalla, bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, mai girma wakilin dagaci, mai girma dagacin Badawa, masu girma manyan masu unguwanni da kuma masu girma waɗanda suke kan tebur, ko kuma in ce manyan kujeru, uba gwanaye, wato Gwani Ayyub da Gwani Yusuf Harun da kuma shi dakta, ina sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ba wani abu zan Ƙarasa ba, domin na ƙaru da abubuwan da ɗan uwa shi Malam Lawan ya ambata, kuma yanzu akwai ɗaurin auren da zan je ƙarfe 11:30. Illa iyaka ina murna ta yadda shi Gwani Ayyuba ya zamo shugaban dattawan makaranta. Wannan shugaban dattawa, duk inda ka shugabanci dattawa, ka shugabanci matasa. Domin in dai dattawa sun kai dattawa, to ai abin da dattijo ya ambata dole matashi bai da zaɓi, shi zai bi. Da haka zama wasu shugaban dattawa, kuma dattawan nan na makaranta. Sai shi kenan a haɗe masa duhu, ya zama shugaba na har matasa, domin duk matashin da ke son kansa da albarka dole ya girmama dattijon Ƙur'ani, ma'ana dattijo makarancin Ƙur'ani, domin shi ya gajiya ya ga yaushe yake kallon inda za ka ɗora ƙafarka kafin ka kai ka ɗora. Don haka ko shakka babu ina matuƙar murna da farin ciki game da yadda Malam Ayuba ya samu wannan matsayi, kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa hannu ya taya shi riƙewa. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare shi da martabar Alƙur'ani. Haka shi ma Wali Yusuf, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ga baki da ya tsawaita mana rayuwarsu, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya kyautata zuriya, Allah ya kyautata bayansu. Haka su ma shugabanni, ina fatan alkhairi wannan makaranta da shugabanninta, ina musu kyakkyawan fatan alkhairi. Haka su ma waɗannan ɗalibai da suka yi wannan sauka, maza da mata, alhamdulillah, yau ba kamar jiya ba, na ga mazan sun ɗan lunka na jiya, domin jiya an samu kamar guda biyar ne muka gani, to yau kuma an ɗan samu an ɗaga mazan har sun lunka na jiya. Kuma yau makaranta ɗaya ce, jiya kuma makarantu ne aka tattara, aka tattara, aka kalato, amma duk da haka da ƙyar maza suka tsira da silif guda biyar. So wannan wani ƙalubale ne wanda mustaqabalinmu yake nunawa. Ina fata Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na sani shi dan masani wannan babin sani, na san ba za a tashi daga wannan ba sai ya tsokaci a wannan abubuwa, domin ya sha ganin irin waɗannan ba su da daɗin gani. To amma ya za mu yi? Qur'ani yana gaya mana ar-rijalu qawwamun, a yanzu gashi an-nisa'u sune qawwamun. To kaga fala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma dai ina yi wa Malam albishir da cewa insha Allah an kusa zuwa ƙarshe. Jiya ina jin rana ita yau na gabatar da wata sauka da maza suka ɗara mata da mutum ɗaya. Maza adadinsu ya ɗara na mata da mutum ɗaya. So wannan ya sa ina ga su 25 ne ɗaliban. Maza 13, mata 12. Da haka irin ta ce ta farko da zan yi shaida. Akwai yiwuwar in Allah ya yarda. A Malam Sani, na tuna, na tuna, na tuna, Malam Sani ma yayi wannan ƙwarai da gaske. Mazan su fi mata yawa. To ashe an samu, amma abin da ya faru ba yawa ne abu ba, wato ma'ana ba a samu. Idan mun tashi ɗara su da ɗaya biyu muke ɗara su. Idan suka tashi duka suke mana irin na ana ya mai ƙarya da Bahaushe yake cewa. Na sha ba da misali a nan ƙaramar kuma Gabasawa, aka zo saukar, aka zunguro takarda a na shi, ban kalli takardar ba, kawai suna nake kira. Sai aka ce za a jero su kawai su taho. Ɗaliban guda 166, 166. Amma abin kamar kai kuka, wai abin mamaki maza suka kasa ɗaukar nan ba shidan ta ƙarshe. 166 ba su zama su shida ba. Tunda aka jero maza biyu suka taho, sai na ga sun yanke, sai na ce a ban sani ba ko wani salo ne aka yi na a zubo su a gaba, a zubo mata a baya, a kuma tun da na ga ukun nan ta farko ban kuma gani ba har aka tashi daga tara. So kaga wannan ƙalubale ne ƙwarai da gaske. Amma dai insha Allah tun da Ronaldo ya kusa yin ritaya, da ina sa ran insha Allah sun kusa dawowa hayyacin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma a gurguje, a wanda ya yi mamakin ba da allo ɗazu zai gane na san saukar Sabilil Falahi. A farko za ka ga ta ci ba ta ci ba, amma ta zo ta hargitse, to sai ka yi dabara ka ɓaci kanka. So taro ya riga ya yi taro.
Da haka na ƙara ba da haƙuri musamman ga manyan bakinmu, sai dai nan mazan nan da suke nan da Allah su komo daga baya saboda kar a fara abin nan kuma da abin ya yamatse.
Malaman can na can bayan can fa malamai ne, masu hijabin nan wani kala. Eh, malamai mata ne.
Eh, a na gansa yanzu malama ne. Malami ne yake cewa waɗancan matan na baya malaman makaranta ne, ba ɗaliban da suka yi sauka ba. Eh, malamai ne, amma su kuma daidai har yanzu ɗaliban malami ne. Ai ya sai dai yayi nisan zango, sai dai Allah ya kara masa lafiya. An kuma ce ya kamata a yi wa malaman nan matasa aure. In ma kama za ka riƙa yi kana haɗa dai dai. Ah, to me laifi? Ai kullum ni na ƙalubalantar bai kamata yara mata su riƙa karatu suna sauka alƙur'ani kuma a riƙa ɗaukan auren sana ba caburansu, bai kamata ba. In an ɗau malama an haɗa da malami an yi laifi? Malami ni a nemo ne, in na san yadda haɗin zai kasance insha Allah. To Allah ya sa mu dace. So ina ga wannan gabar zan kira wasu daga cikin manyan baki. Gaskiya a yi haƙuri, za mu ɗan nemi wani abu ne. Kar ma mutum ya ji da wai in na kira ka kuɗi nake so ka bani.
Kuma ka san wancan da kai mana na matan nan.
A wannan gabar
Matan nan ma tunda za mu A'a, kai za ka yi faɗa.
kalalubo su. Ba komai. A ina yi wa a karo na biyu, ina yi wa Injiniya Yawo Abdullahi, garkuwan makarantun Alƙur'ani da Islamiyya na kawo. Na ƙara, Allah ya taimake ka. Garkuwan ba makarantun Islamiyya ba kawai, garkuwan makarantun Alƙur'ani da Islamiyya na kawo. Ga Malam Bello mai talimi nan, shine shugaban
Alaihi wa alihi yake cewa ahlul qur'anu ahlul lahi, wanda ya isa martaba, ya isa daraja. Ahlul qur'ani hum ahlullah. Ma'abota alqur'ani, makarantan alqur'ani, mahaddata alqur'ani, masu aiki da alqur'ani su ne jama'ar Allah, su ne jama'ar Allah, su ne tawagar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan kawai ya isa martaba ga waɗannan yara da suka samu wannan sauka. Yana da cin matsayi da kima ta alkur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafiya alkhairin cikin ku su ne masu koyan karatu Qur'ani kuma su koyar da shi. Riba biyu, sun samu darajar koyo, sun samu darajar koyarwa. Shi sa Allah ya ce sayyidina Rasul ya ce su ne khairukum, domin shi littafin shi ne littafin da ya fi kowane littafi, littafin da yake ita ake kira mu'ujiza ta sayyidina Rasulullahi khalida da'ima mubayyina. Mu'ujiza ce ta sayyidina Rasulullahi tabbatacciya da'ima, wacce gata gata nan ko a yanzu mu'ujizar Qur'ani tana iya bayyana. Tun lokacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce ya ku masu ja da Qur'ani, kai hayaniya ta yawa nan, ya ku masu ja da Alqur'ani, idan kuna kokonto game da saukar wannan Alqur'anin da muka saukar wa bawa mu sayyidina Rasulullahi, in ji Allah ya ce ku zo da sura misalil Qur'an. Misalil Qur'an har yanzu shekara 1500 ba a iya zuwa da sura ba. Sura ɗaya aka canza da su. Fa'atu bi suratin min mithli. Duk wanda ya ce Qur'ani ba zancen Allah ba ne, ba saƙon Allah ba ne, to shi ma ya rubuta nasa. Wannan Yahudawa sun tura 'ya'yansu sun yi karatun Larabci har sun zama farfesosi domin su gina musu sura ɗaya, amma ya gagara. Har yanzu babu sura. Ƙur'ani yana da sura 114. Ɗaya aka ce a yi a shekara 1500 an kasa. Wannan shi ya tabbatar da mu'ujiza ta Alƙur'ani, matsayinsa da kimashi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul Qur'an Fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati bi ashabi, ya'ti shafi'an yawm al-qiyamati li ashabi. Ku karanta Alqur'ani ya ku bayin Allah, domin Alqur'ani zai zo ranar alkiyama ya ceci makarantansa, zai yi ceto ga makaranta Alqur'ani, zai yi ceto ga makaranta. Wani hadisi da yake shahid na wannan hadisin yana cewa Alƙur'ani wa siyami yashfi'ani yawmal qiyama, da Ƙur'ani da azumi duk za su yi ceto a gobe kiyama. Abin a taya waɗannan yaran murna ne, a yanzu jikinsu akwai albarka Alƙur'ani, koma bayan wanda ba zai iya karanta shi ba, ba shi da wannan albarkar, ba shi da ita.
Shugabannin wannan makaranta su ne za su je su kai wannan allo na zayyana ga mai girma wakilin dagaci a wannan zama. Ga Malam Yahaya can ya riga ka zuwa. Malam Yahaya, zaman ka nan za ka kawo aiki. Za su haɗu su haɗa hannu su miƙa wannan allo na takarimi da girmamawa da kuma Alƙur'ani ga mai girma dagacin Kawo, uban Kawo da al'ummar Kawo, Alhaji Kabiru Garba Zakari, wanda ɗansa na tsatso, babban ɗa magajin uba da ake cewa, ɗansa wakilin Kawo, Ciroman Kawo, Alhaji Nura Kabiru Garba, zai karɓi wannan allo daga gare su gabaki ɗaya tare da tallafawar shi kansa daraktan wannan makaranta, Ambasada Dr. Sayyid Hassan. Muna godiya a madadin dagacin Kawo da fatan Allah ya sa kawo wannan makaranta da alkhairi. Kuma alhamdulillah, daidai lokacin da ake kiran waɗannan ɗalibai masu albarka, a Sheikh Malam Lawal Adam, wanda shine malami mai jawabi, ko ce ɗaya daga cikin malamai da za su gabatar da jawabi a wannan majalisi, Allah ya yi isowarsa wannan guri, wanda baya buƙatar doguwar gabatarwa. Amma mai girma dagacin Kawo, har kullum ina gaya ma cewa yana cikin ɗaukaka da buwayar da Allah ya wa ƙasarka samun haziƙan mutane, wanda kuma daga cikin buwayar Kawo, Allah ya yi mata arziki irin arzikin da ya wa Kano. Dan Kano ce ta iya ɗauko 'ya'ya daga gurare daban-daban wanda asalin haihuwarsu ba a nan aka haife su ba, amma in suka shigo sai su zama kayanta. To ba na jin shayi har a gaban dagacin Giginyu na faɗa, ranka da kai shaida ne, na gaya masa mun goge Giginyu daga cikin sunan Malam Lawal, yanzu Malam Lawal Adam Kawo. Haka na gaya dagaci, mun dai ta tabar zama, ƙarshe ya amince. Su da haka daidai wannan gaba muna cike da godiya da wato miƙa wuya ga Allah ta'ala bisa ga wannan ni'ima da baiwa da ya mana. Na farin cikin gabatar da babban malaminmu, jagora na ni musamman, a Sheikh Malam Lawal Adam Kawo, dan ya gabatar da jawabai, wanda kullum a tarurruka irin wannan nakan faɗa cewa shi malam ruwan zafi ne, baya da gefe. Kuma kullum ɗan adam yana kyauta ne da abin da yake da shi. Da haka tunda a duniyar ilimi ce ake bayanin, babu ko shakka ko baka san Malam Lawan yana da ilimin da ya kai makura ba, lallai in ka saurari jawabansa za ka shaidi na kan wannan. Allah ya masa baiwa mai tarin yawa, shi yasa ba mu da alaka da abin da yake hannunsa da ya wuce ilimin. Abin da muke nema kenan ilimin. So muna godiya ga malam da fatan Allah ya kara wa rayuwarsa albarka, kuma muna fata malam ya zo ya ba mu abin da ya mallaka. An ce mai gadin makabarta ne, wani maroki ya sa shi a gaba ya ta zabga mai kirari, ya yi ta masa kirari, dan wane jika kasan shi ke tubayar. Idan ya sa ka a gaba ko ba ka da shi sai ka yi tunani ina za ka nemo. Da mai gadin makabarta ya gaji da kirari sai ce na baka rami biyu. Mana to kaga ramin kabari ɗayan ma idan ya zama dole ne a karɓi kallon gwani gwani.
Dan masani.
Ai za a fara raba allo, wakili ya ce a gwani ba na ce a ai rage aiki zabi, ai ba lokacin da
الذي وكفى والصلاة والسلام الله
gwani ya himma.
Allah saka da alheri. Ya gidan?
وآله
Alhamdulillah.
Wallahi nan gidan Rimi ne suke da ɗaurin
وأصحابه
Haka aka ce an faɗi
aure.
ومن تبعهم
uzurin ai
Kuma
بإحسان إلى يوم الدين.
lokacin da zai yi gwani wala yi bai ce ai ba ka nan, na ce a ai ba da su ba, ai bai ce ai daurin aure ne, ce ai ba lokacin da
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
da yawa.
وسبحانك اللهم لا علم لنا
Kuma kafin na fito su masu karɓar
Gaskiya ne.
إلا ما
sun zo.
Sun zo.
علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Kuma shi kuma Mansur na gidan Rimi
ولا حول ولا قوة
Naji.
honorable shi ma ya fito.
إلا بالله العلي العظيم.
Eh, kaga ko ba a tsallake ba.
Mai girma Wakilin dagaci wakilin
Shikenan sai na ce to Hakuri, zan zo in ba da uzuri a nan. To shine na zo na gabatar.
Ai na ga zuwan ka, shi yasa ban ga tafiyar ba.
a wannan zama,
Yauwa.
Sai da na fara kira aka ce
mai girma
To shine
baka, na ce ai ba darasin Rabi.
dagacin Kanawa,
na ma ba da mashin ɗin aje a gaya masa cewa nan kuma yara fa suna
babban malaminmu, wani
Gaskiya ne,
zaune.
uban makaranta,
gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Wallahi shine sai na ce to yanzu bari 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 in abin nan.
wani wanda zai yi darasu a wannan wuri,
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma dai an je an kammala.
girma
To Allah ya jagora.
Allah ya saka
wakilin sarkin Rafi,
Amin, amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin gwani, amin gwani.
da sauran
Allah ya faranta.
Amin su amin.
muhimman
Allah ya daga daraja.
Amin, amin gwani,
malamai da
Allah ya saka.
amin gwani.
hafizai da muke wannan wuri, darakta na wannan makaranta, da tsohon kansila na wannan unguwa da sauran 'yan uwa wasu ya alkur'ani da aka haɗa wannan wuri, da wannan bijimin attajiri wanda yake.
Malam bari je break. Assalamu alaikum Nura. Ya gida? Ya al'amura?
Ya taso.
Alhamdulillah. Barakallah. Amin. Saboda yana daga cikin alkhairinsa da nake shaida. Allah ya girmama shi kuma yana girmama al'amarin Allah. Ba na jin ba wai faɗa ce ta alfahari ba, na faɗa da yaƙini ko ziga, a'a, da yaƙini nake faɗa cewa ban san wani matashi ba irinsa mai shekaru irin nasa.